A'udhu billahi ismil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah yau ma mun zo da wani sirri na musamman mai matuƙar fa'ida wanda insha Allah zai taimaki a kowa da kowa, musamman wanda suka samu damar kallon wannan bidiyo. Wannan shiri mun yi masa laƙabi da kamar yadda aka gani a farko, kowa ya mallaki, ma'ana ya kamata ya mallaki wannan hatimin. To wannan hatimi ne? Wannan hatimin shine na hatimin da muke magana kowa ya mallaka. Gashi nan kuna ganin shi akan screen. Wannan hatimin shine hatimin da ake son kowa ya mallake shi, kuma insha Allah zai ga amfanin sa matuƙa. Dole zai kasance wannan hatimi yana da amfani fanni-fanni saboda kasancewar a harkokin na rayuwa da muke ciki na yau da kullum. Saboda wannan hatimi ne wanda ake aiki da shi ta sifofi da yawa, kuma ana gane matsaloli da shi da yawa, kuma ana gane maslaha. Saboda yadda ake ganewa shine nan, shi wannan kamar istihara yake, allo nan da ake amfani da shi wajen gane wani abu na istihara. Idan aka yi wani karatu daban, aka dukkan lissafin da za a yi, wayannan lambobi na cikin wannan hatimi su ne ga sun daga 1 zuwa 30. Idan muka kalli wannan hatimi, hatimi ne wanda yake an kasa saka sau biyu, ma'ana gida biyu. Lambobin gabaki ɗaya ɗaya ne, amma kuma an kasa gida biyu. Shine da aka fitar da lauhil hayat da kuma lauhil mamat. Ma'ana allan, ma'ana shine lauhil hayat shine allan rayuwa, shine kamar da turanci suna kiran shi da life board. Sannan lauhul mamat shi kuma allo ne na mutuwa da Hausa kenan, da turanci suna kiran shi da death board. Saboda haka wannan allo ga harfa na cikinsa, ma'ana kuma ce lambobi a cikinsa, kuma ne lambobi sun fara daga 1 zuwa 30 kamar yadda muka faɗa ba, kuma mun rubuta su ne da harufan boko saboda ba mu sa su da harufan larabci ba, saboda wasu ba su fahimta ba, amma abu ne ɗaya kuma duk magana yake ta namba. To insha Allah wannan ma duk zai fa'idantar kuma zai ba da ma'ana. Shi wannan allo da muke ganin shi, allo ne nan wanda yake ana kallon sa bayan an yi istihara akan wata buƙata, kuma dukkan wanda yake son yake da wata buƙata sai yake son ya gane cewa shin buƙatar nan za ta biya a cikin sauƙi ko ba ta biya a cikin sauƙi ba, shin buƙatar za ma ta iya biya ko ba ta iya biya ba gabaki ɗaya. Insha Allah idan ka buga buƙatar ka da sauran bayanai a bisa wannan, to insha Allah za ka samu biyan buƙata a cikin ikon Allah subhanahu wataala. A yadda ake amfani da wannan, akwai hanyoyi da yawa da ake amfani da shi. Malamai sun yi bayanai sosai, to amma insha Allah za mu kawo kaɗan daga cikin bayanan su ko kaɗan daga cikin misalan da za a gane da ake amfani da shi. Saboda idan mun yi bayani a nan wani ba zai fahimta ba, amma ana kamar yadda muka faɗa a farko, ana iya aiki da wannan allo idan mutum yana da wata buƙata, zai zuba buƙatarsa sauransu, in ya buga sai ya gane cewa buƙatar nan a wannan yanayi za ta biya. Sannan na biyu kuma, kamar lamarin aure, idan mutum yana da ma'ana zai yi aure, zai auri mace ko kuma za ta auri namiji, to zai kasance yana da kyau a zo a buga wannan a gane cewa shin auren nan tun a farko, ba wai sai soyayya ta yi nisa ba, tun a farko za a iya bugawa. Idan aka buga to sai a iya gane cewa shin auren nan zai yi wa sauƙi ko sai an dage da addu'a. Shi ma wannan ana ganewa. Sannan misali kamar mutum zai yi wata tafiya ne nan, yana son ya gane cewa shin tafiyar nan da alkhairi ko ba alkhairi, ko mutum zai tafi neman kuɗi ne, shin zaka iya samun kuɗin nan ko sai ka dage da addu'a kan lamarin, saboda zaka iya tafiya ka je ka yi wahala. To shi ma ana ganewa ta wannan hanyar. Sannan abu na gaba, kamar akan rashin lafiya, mutum ne ya ɗiba shi da lafiya, ina ta ciwo da sauransu, to kuma ana ta kashe kuɗi, ana ta kashe kuɗi a kansa, ba a samu biyan buƙata ba. To yana da kyau in aka yi wannan istihara a kansa, aka kalli wannan Allah amsar da ya bayar, to insha Allah sai kasance za a iya gane cewa mutumin nan a rashin lafiyar nan da yake yi zai iya warkewa a cikin sauƙi koko sai dai sai an dage da addu'a cigaba da neman magani, koko zai ma iya mutuwa ne daga wannan cutar ba zai tashi ba. To duka dai Allah shine ya fi sani, amma wannan allo zai mana haske akan abin da ya ƙunshi wannan. Sannan abu na gaba shine nan, ta yiwuwa a ce ma'ana kamar wani mutumi ne kake neman wani abu a hannunsa, sai gane cewa to Sai ka haɗa sunanka da nashi. Idan ka haɗa misali, sai ka gane duka in kai wannan lissafin, sai ka zo ka duba number abin da ka ya baka amsa, to amsar tana daidai da abin da ma'ana za ka iya fuskanta na cewa za ka samu wannan abu a hannun shi na kuɗi, ko sai ka sha wahala, sai ka yi addu'a, ko dai sai ka bi wasu hanyoyin. To duka waɗannan suna kawo bayanai ne gundari a taƙaice. Kamar yadda muka sani dai, akwai hanyoyin istihara da yawa da yawa, mun san su bila adadin, kuma insha Allah dukkan wani mutum ya dafa akan su kuma ya fahimta, to akan shi zai ma'ana zai kasance zai dukkan gane bayanan da abin ya kunsa. Kuma shi wannan istihara yana daga cikin ɗaya daga cikin istiharar da ake yi na harafi. Akwai istihara ta harafi, akwai kuma istihara da ake yi ta hanyar ramli da sauran hanyoyi. Akwai istihara ta carbi ma, akwai istihara ta mafarki, akwai istihara kala da kala. To amma insha Allah za mu bayani akan wannan ne. Akwai sauran istiharori da muka koyar a baya da yawa akan bukatu, akan aure, akan wasu abubuwa. To akwai hanyoyi da yawa, sai iya wanda mutum ya sani ko iya wanda mutum ya fi kwarewa kai. To shine insha Allah yanzu za mu bayani akan wannan a taƙaice. Wasu na ta ganin cewa ko kuma na ta bayani ba su gane cewa to ya za a gane hakan ba. Abin da muke nufi a nan shine nan, dukan wanda yake da wata buƙata, a ma'ana yake da wata buƙata a gurin Allah subhanahu wataala, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya biya masa. To abin da zai yi shine nan, zai zo zai haɗa sunansa da sunan wannan buƙatar da yake, ma'ana sunan wannan buƙatar da yake nema, zai haɗa sunan shi da nasa. Idan ya haɗa, sai ya haɗa sunan wannan buƙatar, to zai kasance sai ya lissafa, ma'ana duk sai fitar da adadin sunansa, adadin buƙatar, adadin rana, adadin kwanan wata da sauransu dai. Duk idan aka fitar da waɗannan abubuwan, to insha Allah sai ka zo sai ka dinga ɗeba 30 30 30 30 a ciki, ma'ana adadin 30 ɗin wannan hatimin kenan. Idan ka ɗiba 30 30 30 30 a ciki, kaga zai kasance zai yi raguwa dole a ƙarki, kuma zai raguwa da ba zai rage 30 ba, ko in ya rage ma dai zai rage 30 ɗin ne, wanda kaga in ya rage 30 ka ƙara ɗiba 30, kaga zai kasance ya zama babu kenan. To babu zero a nan gaba ki ɗaya, zai kasance dole sai dai 30 ɗin. To sai kalli 30 ɗin, 30 ɗin a wanne gida take, a ɓangaren wannan allo take, a ɓangaren allon mutuwa take ko a ɓangaren allon rayuwa? To idan ta shiga cikin allon rayuwa, to zai kasance idan buƙatar nan akan wata buƙata kai, to buƙatar nan za ta iya biya cikin sauƙi ma insha Allah, ko da za a sha wahala ba za a sha wahala da yawa ba. Shi kuma idan ya kasance a cikin allon mutuwa, ma'ana wancan allon rayuwa ne, wannan kuma allon mutuwa. Idan ya kasance a cikin allon mutuwa, to zai kasance kaga allon mutuwa shi ya fara daga 4 ne zuwa 30, shi kuma allon rayuwa ya fara daga 1 ne zuwa 27. To shi allon mutuwa, idan namba ta fito a nan, abin da ka rage namba ta fito a nan, to ina daga ɗaya daga cikin cewa wannan lamari ɗayan biyu ne: ko ka dage da addu'a ka sami biyan buƙata, ko kuma ko da ka yi addu'a ma buƙatar ba za ta biya ba, ko idan ka dage da addu'a to buƙatar za ta biya insha Allah. Ina nufin dai kamar ya tada kai ne, kada ka kwanta akan wani abu, saboda ka san mutane da wasu za su taso wani abun na buƙata a tare da su, to amma sai kasance a ba sa yin addu'a, kawai sai su kwanta, kuma sai su ga buƙata ta biya ba, to su dage da addu'a ba. To insha Allah wannan shine bayani a taƙaice bisa wannan. In mutum ya fitar sai ga number da take za a samu buƙata a ciki insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan a taƙaice. Insha Allah za mu kawo misalai guda biyu kacal. Za mu kawo misali akan lamarin aure, sannan za mu kawo misali akan rashin lafiya insha Allah. Za mu kawo sunayen mutane da suna duka dai adda abubuwan da mutane za su iya ganewa insha Allah, domin a idan mun yi bayani haka mun bar shi a taƙaice, wani ba zai gane me yake nufi ba, dole sai an ba da misali. Haka yake ko da a makaranta ne ana koyarwa, wani duk bayanin da za a yi ba zai fahimta ba, amma daga an ce ga misali kaza, to insha Allah sai ga ya fahimta sosai. To insha Allah mu ma za mu yi bayanin a taƙaice a bisa wannan. A misalin mu na farko shine nan za mu yi istihara akan auren ma'ana auren Aminu da Aisha, ma'ana auren Aminu da Aishatu shine akan hakan za mu yi istihara mu gane cewa shin wannan auren a wanne gida yake, kuma me zai kasance, me zai faru da wannan aure, zai yi ta cikin daɗi ko ba zai yi ta cikin daɗi ba, sai an sha wahala, ko ƙarkin ba zai yi ba gaba ki ɗaya. To insha Allahu idan mutum ya kasance a yana da irin wannan matsala, to sai amfani da wannan hanyar da zamu bayar insha Allah. Abubuwan da ake kalla abin da ya shafi wannan istihara ta wannan hanyar, abubuwa ne nan kusan guda shida. Abu na farko shine nan sunaye. Misali akan lamarin aure kenan, sunan mace da sunan namiji. Sannan sai sunan ma'ana shi lamarin da ake magana a kansa shine aure, shine annikah. Shi annikah Aure ne wanda yake za ka fitar shi ma da adadinsa. Sai kuma sunan rana, wacce rana ake ciki? Muna ranar Juma'a yau, a misalin da muke yau wannan rana ce ta Juma'a, kuma da Larabci ana kiranta da yawmul Juma'a. Yawmul Juma'a ita ma sai ka fitar da adadinta. Sannan sai ka zo ka duba kwanan watan da ake ciki, ma'ana a wanne wata ake ciki. Yawancin malamai suna amfani da watan Musulunci ne, wasu kuma suna amfani da watan Bature. To amma me, saboda watan da yake na miladiya wata ne wanda yake ya fi sauƙin lissafi wani lokacin, saboda in ba an samu shekaru da yawa ne ba ya canza. To saboda haka za mu ɗauki wannan wata da muke ciki, watan biyu. Watan biyu idan mun ɗauka watan February na shekarar 2023, wata ne nan wanda yake ina da kwana 28. Kwana 28 wannan wata zai yi ya ƙare. To cikin kwana 28 da wata 28 ɗin sai mu duba yau Juma'a watan nawa ga wata, sai mu duba cewa yau 3 ga wata. To 3 ga wata ɗin nan, to abin da za ka kalla idan kalli 3 ga wata ɗin nan, to ba ukun za ka rubuta, sai ka duba abin da ya rage na watan da zai ƙare, sauran kwana watan ya ƙare, kaga sauran kwana 25. Saboda haka sai ka ɗauki kwana 25. Sannan sai akwai ƙari da ake yi a kowanne abin an zo an yi, ko a kan wani lamari ne za a ƙara 20, za a ƙara 20. To shine misalin da ake wanda su ne abubuwan da ake buƙata a yi sauransu. Saboda haka yanzu misalin mu shine nan akan auren Aminu da Aisha. Idan muka dubi adadin Aminu 101 ne, idan muka dubi adadin Aisha 377 ne, idan muka kalli adadin aure 110 ne, idan muka kalli adadin Juma'a, yawmul Juma'at, 200 ne da biyar. Kwanan watan da muke ciki shauran kwana nawa ya ƙare? Shauran kwana 25. Sannan ƙarin da za mu yi na wannan istihara, kamar a ce formula kenan, shi ya kasance 20 ne. To abin da za ka yi sai ka haɗa su ga cewa duka waɗannan lambobi da ka lissafa nawa ne nan. To abin da za ka yi na farko shine sai ka duba cewa a
Aminu 101,
Aisha 377, a aure 110, yawmul Juma'a ɗari da ma'ana 205, sai kwanan wata 25, sai a ƙarin da za a yi shine nan 20. To idan ka haɗa lissafin gabaki ɗayansu, idan mutum ya samu calculator ya lissafa, zai ga cewa adadin ya ba su 838. To wannan kenan. Idan ka kalli 838, to a cikin 838 ɗin nan sai ka cire 30, kai ta cire 30, ba su ɗaya cire ba, za ka yi ta cire 30 ne, minus 30 minus 30 minus 30 minus 30 minus 30, za ka yi ta cirewa har sai ya baka adadin abin da ya rage maka. Shine zai kasance ana kiransa turanci remainder. Abin da ya rage maka shine nan amsar ka. To a wannan lissafi na auren Aminu da Aisha, abin da zai rage mana 28. Saboda haka masu lissafi sai su lissafa su gani, in mun yi kuskure sai a sanar mu, sai mu ƙoƙarin mu gyara. Amma dai in an fahimci karatun da shikenan, ko da mun yi kuskure a wannan misalin an fahimci karatun shikenan. To zai kasance 28 ya rage, shine nan remainder 28, 28. To 28 ɗin nan abin da zaka yi ita ce nan amsar damun da ake nema. Sai ka zo sai ka duba allonka na hatimin lauhul hayat da kuma lauhul mamat, sai ka duba 28 ɗin nan a wani gida ta fito, sai ga cewa 28 ta fito ne nan a gidan lauhul mamat, shine nan allon mutuwa. Za a ganta 28 ga ta nan a nan, ma'ana a nan allon ta fito. To saboda haka wannan aure ina nuna mana a takaici cewa auren nan ko da zai yiwu sai an dage da addu'a. In ko aka samu sakakin yin addu'a, to zai iya ma'ana ba za ma ma'ana zai kasance auren ya samu matsala, ba za a iya yin sa ba. Saboda haka dole ne sai an dage da addu'a kan lamarin wannan aure na Aminu da Aisha. Saboda haka wannan shine bayani a bisa wannan shine amsar da ake nema. Za a dage da addu'a, za a dage da addu'a, saboda za a fuskanci ƙalubale da yawa akan lamarin auren, za a fuskanci ƙalubale da yawa. To saboda haka rashin addu'an, ko da an yi auren, to ƙarshe auren ma zai iya mutuwa. To daga dai matsaloli kala da kala da a bisa wannan dai Allah shine yafi sani a bisa dukkan lamura. To amma dai abin da aka harsashe a bisa auren Aminu da Aisha, hakan shine zai iya faruwa in dai an fitar da lissafin daidai, to abin da zai iya faruwa kenan. To saboda haka kuma abin da ake so a tuna shine a gane cewa daga ranar da aka wannan abu, saboda kuma zai iya canza shi buƙata ko lamarin Allah canza yake, lokaci guda zai iya canza. Yanzu zaka iya buga ga cewa yau ya baka 28, gobe ka iya buga kuma ga cewa ya zo ya rage maka biyu ne ko ya rage maka ɗaya ne, duka kaga zai koma maka lauhil hayat. Saboda haka daga lokacin ake magana, a daidai wannan lokacin Matsala tana iya faruwa, amma sai ga gobe abin ya canza, Allah subhanahu wataala ya canza lamarinsa. To saboda haka ne shi lamarin Allah yake da ma'ana, yake da ban mamaki, saboda a yanzu za a samu ko da bincike ne an yi, ko da irin tura da suke bincike akan yanayin za a yi ruwa ko za a iska ko komai, za a cewa sun ga rana ga lokaci da sauransu, ko irin masu zuwa duniyar wata za su ce ma kaza, to amma sai ga cewa abin ya zo ya ki faruwa, ko abin da suke tunanin su ce ba zai faru ba sai zo ya faru. To Allah subhanahu wataala ya canza tunaninsu, ya canza lamarin domin ya nuna cewa Allah shine mai iko akan komai. To saboda haka wannan shine kuma zai iya canza a lokacin, ma'ana ba da lokacin da aka fara. To amma me dole sai an dage da addu'a a dukkan lamari. To insha Allah wannan shine bayani na farko a bisa wannan. Allah ya sa an fahimta, Allah ya sa an gane kuma abin da ake nufi, saboda idan ba a gane abin da ake nufi ba to kaga cewa dole mutum sai dai ya sa a yi masa kenan. In ko mutum ya fahimci cewa me ake nufi da wannan karatun gabaki ɗaya, to kaga cewa zai kasance da kansa zai yi, kuma zai iya yi ma wani ma. To saboda haka abin da muke so kenan, kowanne ya dage da kansa kuma yi ma wani. Wanda kuma yake ganin bai iya din ba zai yi da kansa ba, to zai yi tuntuɓar malamai sai su yi masa akan ta wannan hanyar ko wasu hanyoyin ma wanda suka dace. To insha Allah wannan shine bayani a bisa auren Aminu da Aisha a taƙaice kenan. Sannan sai bayanin mu na biyu ko kuma misalin mu na biyu shine za mu yi misali ne akan rashin lafiya. Akan rashin lafiya, idan muka ce rashin lafiya ya ƙunshi komai da komai. Rashin lafiya ya ƙunshi a cuta wacce take ta kwantar da mutum, ko cuta wacce take a tsaitsaye, ko cuta wacce mutum yake jin wani abu wanda ya shafi jini ko da sauransu. To duk inda ya ce wani rashin lafiya ne, ko da ciwon kai ne, in ka ce zaka yi akan zaka wannan kai istara akan wannan, ka ga abin da ya, to duk amsar da ya baka to tana dangantake da wannan ciwon kai, sai dai a ce daga ciwon kan wani abin ya koma. Saboda haka shi ciwo ba a ran ya ciwo ciwo ne, kamar mutum ya ji sartse ne a hannu, ya ji wani tsinke ga hannunsa, to yanayin zafin da zai ji sai ya raina dan abin da yake a jikinsa. To saboda haka ba a raina ciwo, duk ciwo ciwo ne. Kuma daga wannan ciwon in ma mutuwa ce nan, sai ga mutum daga ciwon kai ko dan zazzaɓi sai ga Allah ɗauki ransa. Saboda haka ba a raina ciwo, duk ciwo ciwo ne nan, sai dai a zo mutane a ta yarki cewa ka wani fa daga ciwo kaza ya zo ya rasu da sauransu. To saboda haka wannan ba abun mamaki ba ne, duka lamarin Allah ne. Ko da baka ciwo ba, in lokacin ka yi Allah zai ɗauki ranka. Saboda haka wannan shine a bisa kamar yadda muka ce a rashin lafiya za mu yi bayanin sa akan bayanin rashin lafiya. Za mu duba bayanin rashin lafiyan a Abdullahi ne da Abdullahi, ma'ana Abdullahi da kuma shi wani ana amfani da sunan mutum ne kuma sunan mahaifiyarsa. Afuwan, shine bayanin daban ba, da sunan mutum da sunan mahaifiyarsa da kuma gundari a ce cuta kawai lalura. Idan muka ɗauka za mu ga cewa Abdullahi adadinsa 142 ne, sai Ruƙayya adadinta 115 ne, wato 315, afuwan, 315. Ruƙayya ce na mahaifiyar Abdullahi, misalin da muke kenan. Sannan sai na gaba shine nan adadin rashin lafiyan shine Marid, shi kuma adadinsa ya kai 1040. Sannan sai adadin Juma'a shine kamar yadda muka faɗa yawmul Juma'a shine adadinsa 200 da ma'ana da biyar, kamar yadda muke misalin farko dai. Sannan kwanan wata ma shi ma abin da zai rage mana 25, sai ƙarin da za a yi shine nan 20. To kaga wannan su ne adadinsa gabaki ɗaya. Idan ka ɗauki wa'annan adadi sai ka lissafa su duk, sai ka yi plussing ɗinsu, ka tara su guri guda, ka ga me zai baka. Kaga idan muka ɗauki wannan adadi abin da ya shafi rashin lafiya Abdullahi da Ruqayya, adadin gabaki ɗaya zai ba mu 1747, 1747. To nan 1747 su ne nan zaka zo zaka yi minusin ɗinsu, ma'ana zaka yi ta minus ɗin 30, kai ta cire 30, kai ta cire 30, kai ta cire 30, har zuwa abin da zai rage maka. Abin da ya rage maka shine amsar ka. Saboda haka idan muka kalli misalin kwanan watan a mana rashin lafiyan Abdullahi da Ruqayya, abin da zai rage mana na lissafi, ma'ana abin da muka cire 30 30 ɗin nan shine zai rage mana a bakwai kenan, shine zai kasance remainder 7 a lissafin kenan. Za mu iya samun kuskure wajen lissafin, amma dai mutane sai ƙoƙarin su lissafa, amma dai an fahimci bayani shine kamar yadda muka faɗa ba. In dai an fahimci karatun to wannan abu ne mai sauƙi insha Allah. Idan mutum ya rage, abin da zai rage masa shine nan bakwai. Idan ka cire 30 30 a cikin 1747, abin da zai rage mutum shine bakwai. To wannan bakwai din ita ce nan amsar, ita ce zaka je ka duba ta a wannan layi take ko a wannan allo take. Sai ka idan muka zo muka duba wannan allo namu na Gabaki ɗaya allukan namu guda biyu, za mu ga cewa bakwai ta faɗa a gidan lauhul hayat, shine nan allar rayuwa. Allar rayuwa. To wannan me yake nufi, me yake fassara? Kamar yadda muka bayani a baya, kaga bakwai ta kasance a wannan gida, to ya kasance dukan mutumin da, ma'ana wannan Abdullahi da yake wannan rashin lafiya, kowane irin ciwo yake, to ya sani cewa daga wannan ciwo zai tashi kuma ba shi da wata matsala. Yana yin magani ne, duk maganin da yake dage da yin maganin, insha Allah zai tashi babu wata matsala. In ma addu'a ne, ya ci gaba da yin addu'a, babu wani matsala kai wani tunani da sauransu. Da yarda Ubangiji insha Allah zai tashi babu wata matsala, babu wani tunanin a zai mutu a daidai lokacin sai a lokacin sai yayi, saboda wani zai tunanin daga ya kwanta rashin lafiya sai mutuwa da sauransu. To mutane dubu nawa sun yi rashin lafiya kuma sun tashi. Saboda haka a wannan bayani da muka gane cewa Abdullahi shi ma insha Allah zai tashi daga wannan rashin lafiya da yi, kuma insha Allah duka maganin da yake dage da yinsa zai sami biyan buƙata. To insha Allah wannan shine bayani a bisa wannan, kuma a taƙaice wannan shine na misalin mu a bisa wannan lamari. Insha Allah kowa yana da kyau, kamar yadda muka faɗa ba, ya mallaki wannan, ma'ana ya mallaki wannan hatimin, saboda wannan hatimin idan ka mallake sa, ko da da biro takarda ne mutum zai iya samu, koko a hoton da muka sahi zai iya saving din shi a wayar shi ya aji. Duk lokacin da ya zo wani lamari ya faɗo masa, ko kowane irin lamari ne ya faɗo masa, in ya zo zai buga duka lissafin akan lamarin da sunan lamarin da sunan sa gabaki ɗaya. Insha Allah idan ya buga sai ya zo sai ya duba abin da ya rage masa, zai rage, zai minus ɗin 30 30, abin da ya rage masa sai zai duba to me ya samu a wannan, a wani gida yake a wannan Allah. To insha Allah mutum ya yi, to da yarda Ubangiji zai gane cewa ga fassara abin. Kuma ba haka mutum zai kasancewa in ya riƙe ma lissafin aka za a gane cewa allan rayuwa da allan mutuwa duka ga abubuwan da suka kunsa, wannan ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan. To insha Allah mutum ma ba ma sai ya rubuta ba, duk lokacin da buƙatar kan ta tashi yayi buga lamarinsa na buƙata duka, ya buga lissafin, to duka abin da ya rage masa ya san a gidan da yake, shikenan sai ya gane cewa ga amsar abin insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Kuma insha Allah dukkan abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure kuma muna roƙon Allah ya yafe mana. Inda yan uwa kuma ka fahimci kuskuren mu ya bayyana, to a ƙoƙarin a sanar da mu don mu ƙoƙarin mu gyara, domin har kullum na adam ajizi ne insha Allah. Za ku iya samu na a number waya a 091 6902 0915 insha Allah. Ga number wayan nan a cikin screen za a ɗauka, za ku iya kira ko kuma ku magana ta WhatsApp insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Allah mana jagora da kalmar. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.